من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bayan haka ‘yan uwana masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai albarka, Masjid Darul Hadis na garin Mubi, a cikin wannan jiha tamu ta Adamawa a ƙasarmu Najeriya. A wannan dare mai albarka, dare na Asabar, yini na Juma'a, wadda yau muna 4 ga watar Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443. A sati da ya wuce muna ce da 42, sai gashi a wannan satin hakanar kuma muka shiga ce da 43. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Cikin wannan mururul awqat, mururul ayyam, akwai tunatarwa ga wanda ya sanya tunaninsa kuma yana nan halarci da gangan jikinsa. Shekara da ta wuce ta riga da ta wuce, har abada ba za ta kuma dawowa ba. Abinda ka aikata na alkhairi a ciki za ka same shi, abinda kuma ka yi mummuna yana jirar ka, za ka same shi matuƙar baka tuba ba. Yana daga cikin gata da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa ɗan adam, da Allah ya turo ɗan adam duniya sai ya sanar da shi abu uku. Abu na farko, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da ɗan adam manufar halittarsa. Allah ya sanar da ɗan adam manufar halittarsa. Abu na biyu, Allah ya sanar da ɗan adam tabbas ɗan adam ba zai rayu ba a duniya, ba zai dawwama ba a duniya. Idan ya zo, akwai wasu kwanaki, wasu watanni, wasu shekaru, wasu mintuna da sekanni, wasu awanni da Allah ya eba wa ɗan adam. Idan ɗan adam ya gama cinye su, to shi kenan zai kuma tashi daga wannan rayuwa ta duniya zuwa wata rayuwa ta biyu, ita ce hayatul barzakhiyya, rayuwa ta kabari. Idan ko ya karasa wannan rayuwa ta kabari, to zai kuma tashi daga rayuwar kabarinsa zuwa rayuwar mahshar, rayuwa ta farfajiyar alkiyama. Daga wannan taron mahshar kuwa zai tashi imma ilal janna Ja'alana Allahu min ashabiha, wa imma ila nar, a'azana Allahu wa ajarana minha. Zai tafi wuta ko aljanna. Wadda wancan rayuwar kuwa ita ce rayuwar wato khuludiya, rayuwa ta wato dawwama, in ya shige ta khalidina fiha ne. Allah Ta'ala ya ba mu aljanna, ya sare mu daga wuta. So sai ka duba in duba, ki duba mu duba, me muka aikata a cikin shekara da ta wuce? Mun yi alkhairai da muke ganin cewa mun gamsu ko yanzu Allah ya ɗauke mu, idan ya tarfa mana rahamansa za mu samu aljanna? Domin aikinka zagorensa ba zai baka aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba za ku shiga aljanna ba saboda ayyukarku. Sahabbai suka ce, wala anta ya Rasulallah, har kai ma mai magana? Annabi ya ce, wala ana, har nima, illa an ya taghammadani Allahu bi rahmatin min, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To Allah ka lulluɓe mu da rahamarka, ka gafarta mana kurakure mu. Muna sabo dare da yini, amma mun sani rahamarka Allah mai faɗi yake. Allah ka ji tausayinmu, kar ka dubi abin da muke yi, Allah ka dubi rahamarka, Allah ka tausaya mana ka ba mu aljanna. Muna cikin tafsirin Suratul A'raf, sura ta 7 kenan. A mako da ya gabata, idan ba a mance ba, mun sai akan aya ta 31, wadda mun karanta wannan aya, sai dai ba mu karasa fassara ma'anonin wannan gaba ba sai lokaci ta yi. Za mu sake komawa insha Allahu ta'ala daga kan aya ta 31 mu ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kar ya bar mu da iyawarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ji daidai da kuma yin aiki da shi daidai. Alaramma, Allah Ta'ala ya kirayi 'yan Adam, Allah ya ce, ya bani Adama khuzu zinatakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، إنه لا يحب المسرفين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ɗan Adam ya ce, ya bani Adama, ya ku ‘yan Adam, khuzu zinatakum, ku ci ado, ma'ana ku yi kwalliya, inda kulli masjidin, ya inda za ku je kowace masjid, masallaci. Wannan gaba malamai sun yi mata fassara kamar yadda za ku ji a nan gaba insha Allahu ta'ala. Allah ya ce khuzu zinatakum, ku yi kwalliya, ku ci ado, inda kulli masjidin, a yayin da za ku je kowane masallaci, wa kulu washrabu, ku ci ku sha daga daɗaɗar ababe da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halasta muku, wala tusrifu, amma kar ku yi almubazzaranci. Innahu, yanda al'amarin Allah yake, la yuhibbul musrifina, Allah baya son mutane masu almubazzaranci. Kalmar hu da muka ce yadda al'amarin yake, malaman Larabci suka ce damir ne, damiru sha'an, ma'ana lamiri ne na sha'ani. Innahu, yanda al'amarin yake, ma'ana wannan damir ne a'idun ila sha'an. Wasu malamai suka ce hudin nan addamir ne a'idun ilallahi azza wa jal, damir ne wadda zai koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala, la yuhibbul musrifina, Allah baya son mutane masu barna. Gabar maganan mu ta farko a yau Dangane da wannan aya, malamai, Allah ji kansu da rahama, Imam Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Kushairi an-Naisaburi, rahmatullahi alaihi wa alal jami, ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, radiyallahu ta'ala anhu wa anis sahaba. Abdullahi dan Abbas kala, ya ce, kanatil mar'a tatuf bil baiti fil jahiliya. Mace ta kasance a jahiliya tana fita aikin haji, ta je ɗawafi a ɗakin Ka'aba ba tare da tufafi a jikinta ba. Za ta tafi a siraice, za ta je tana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, tana kewaye ɗakin Ka'aba, wahiya uryana, tana nan a siraice. Wa ala farjiha khiraka, amma tana ɗaura wani ɗan kyalle akan wani ɗan kamfe akan gaɓar al'aurarta. A hirakatan, wani ɗan ƙaramin summa. Wahiya taqul, tana cewa, al-yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu wa ma ba da minhu fala uhilluhu. Al-yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu wa ma ba da minhu fala uhilluhu. Hakanan suna waƙa, suna kewaye wannan ɗaki ɗin, suna cewa, al-yawma yabdu ba'duhu, yau sashin al'aurata zai bayyana, aw kulluhu, ko ma dukkanin al'aurar zai bayyana, wa ma ba da minhu, amma duk abin da ya bayyana daga al'aura na, fala uhilluhu, ba zan halasta shi ga wani ba. Kaga wannan maganar ma basa ne, kuma a ɗakin Allah ake yi. Kaga ga aikin basa ne, ga kuma maganar ma na basa ne. Sai suka haɗa wato khabisatul yani manzar wa khabisatul qaul, ga mummunar magana, ga kuma mummunar sifa da ake kallon su a ciki. Saboda haka fanazalat, sai wannan aya sai ta sauka, ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ‘yan Adam, khuzu zinatakum, ku yi ado, ku ci kwalliya, ku ɗauki adonku, inda kulli masjid, a yayin zuwa kowace a masallaci. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, wala tusrifu, amma kar ku yi almubazzaranci, innahu la yuhibbul musrifin, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala baya son mutane masu almubazzaranci. Bayan wannan sai aya ta gaba sai ta sauka a kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu minar rizq. Wannan aya ita ma sai ta sauka kenan, ayoyin guda biyu suka sauka a lokaci guda ɗaya. Wannan shine riwaya da ya tabbata daga cikin riwaya da ta tabbata daga cikin littafin Imamu Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Kushairi an-Naisaburi, rahmatullahi alaihi. Imam Ibn al-Arabi al-Maliki, rahmatullahi alaihi, babban malami ne daga cikin malaman Malikiya, rahmatullahi alaihi wa alal jami', da ya zo kan wannan aya ɗin ya ce wannan aya tana da matsaloli. A wannan aya khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ya ce tana da matsala ɗaɗɗaya har matsala 11 a karkashinta. Amma da ya zo kan matsala ta biyar, ya ce fa kauluhu ta'ala, kauluhu ta'ala, ya ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki, khuzu zinatakum, faɗin Allah khuzu zinatakum, ku yi riko da kwalliyarku, ma'ana ku ci ado. Wa in kana waridan ala tawafil uryan, ko da yake wannan aya ɗin ya sauka ko ta sauka akan bayani dangane da waɗanda suke ɗawafi a siraice, fa innahu indana amun, to mu malamai a gwajarmu mun fahimci ayar ba tana magana akan waɗanda suka yi ɗawafi kawai ba ne, ba ayar tana magana akan ɗawafi kawai ba, innama ayar nan tana magana ne fi kulli masjidin lissala, tana magana akan kowane masallaci da za a yi sallah a ciki. Wa min ulama'i man ankara an yakuna al-muradu bihi at-tawaf.
Daga cikin malamai akwai wanda ya yi inkarin cewa a fassara shi ma da cewa ɗawafi ne, saboda ka'idar malaman tafsiri, la ibrata bi khususi sabab, innamal ibratu bi umumil lafz. Ba a lura da don me aya ta sauka, ana lura da menene saƙonni da yake cikin lafazin aya ɗin. Jama'a, mun fahimta? Ma'ana, sako da yake cikin aya ake lura da shi. Idan kana lura da sababu nuzul gwajar, wato bawa aya ma'ana kawai, a malamai suka ce to wata rana za ka takaita ma'anar aya ma, za ka kuma takaita sako da ayar yake karantarwa. Don misali, yanzu idan aka ce maka ka faɗi aya da ya sauka akan mutanen Afirka, kaga ba za ka ɗauko ayar ba inda Allah ya ce ya ahlu Ifrikiya sallu wa sumu wa hujju. Akwai ayar? Babu. Amma za ka samu inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi nida'ul umumiyya, ma'ana kira ta amma, inda Allah ya wato ya yi generalizing na wato dukkanin ɗan adam. Allah ya ce ya bani Adama, sai ya yi umarni. Ko kuma Allah ya ce ya ayyuhan nasu, sai Allah ya yi umarni. Ko kuma Allah ya yi khususiya da waɗanda suka yi imani, ya yi taksisi ga waɗanda suka yi imani, ya ce ya ayyuhan ladhina amanu. Ko kuma Allah ya yi amma, ya ce ya ayyuhan nas. Shi yasa Sawi yake cewa kira da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi, idan ka duba a Kur'ani, ya kasaftu zuwa gida bakwai ne, ya kawo waɗannan gaba ɗaya. Saboda haka a wannan aya Malai ya ce daga cikin malamai akwai wanda suka yi inkarin a fassara shi da cewa akan ɗawafi ne ayar take magana, bal hiya amma, ayar gaba ɗayar masallatai da ake sallah a ciki. Wallazi ya ummu kullu masjidin huwa sala, abunda kuma aiki da ya haɗe dukkanin masallatan duniya shine sallah. Amma ɗawafi bai haɗe masallatan duniya baki ɗaya ba. Masallaci guda ɗaya ne kacal da Allah ya yarda a yi ɗawafi a ciki, shine Masjidul Haram. Jama'a, haka ne? In ba a ɗakin Ka'aba ka yi ɗawafi ba, Allah baya karɓan ɗawafinka. Yanzu da za ka zo masallacin Darul Hadis, sai ka zo kana ɗawafi kana labbaik Allahumma labbaik, ɗakin Allah ne ko ba ɗakin Allah ba? Ɗakin Allah ne, amma ɗawafinka maqbul? Mardud. Saboda Allah ya wa wannan guri, ya sanya wa ɗawafi buƙa, guri da ake yin ɗawafi ɗin. Wa azzin fin nasi bil Hajj ya'tuka rijal wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru isma Allah la ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Amma ai ɗakin Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce Baitul Atik, kaga Allah ya sanya iya inda za a yi ɗawafi, za a yi waɗannan aikin haji da umra ɗin. Shi yasa duk nisan kasarka, duk kuma kyautata ibadarka, sai ka tashi ka je aikin haji a Makka. Jama'a, mun gane? Idan ka je Iran ka je kai aiki, Allah ba zai karɓa ba. In ka je Senegal ka je kai aiki, Allah ba zai karɓa ba. In ka je Fas ka je kai aiki, Allah ba zai karɓa ba. Haka ne? In ka tafi Ethiopia ka yi aiki, Allah ba zai karɓa ba. Sai ka je Makka ka je ka yi aikin kafin nar sai Allah ya karɓa. Jama'a, muna gane wannan? Saboda haka ne a malamai, Allah ji kansu da rama, suka ce akwai ababe guda shida, su ne auzan da ake auna ibada da su. Daga ciki shine akwai guri. Duk ibada Allah ibadu da Allah ya sanya musu guraben da za a yi su, in ka canza gurin, Allah ba zai karɓa ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Malamai suka ce idan ka dubi wannan aya, ta nuna mana cewa inda kulli masjidin, qala ba'duhum, sashi daga cikin malamai suka ce zahiru hadha kalam al-wurud bi akhdhi zina lil fi'l al-waqi' fil masjid. Zahirin wannan aya din tana karantar da mu cewa ayyuka da suka keɓantu da masallaci su ne kaɗai Waɗanda aka yi umarni da a ci musu kwalliya. To kuma a cikin wannan ayan za mu fahimci cewa tunda aka ce ka yi kwalliya, mutum ba zai yi kwalliya akan bayi da tufafi ba. Haka ne? An ce ya yi kwalliya, kaga kwalliyar umarni ne, wadda kuma kullu amrin yaktadil wujub, kullu amrin sadara min Allahi aw rasuli fa huwa wajib illa ma dalla dalilu ala adami wujubiha bi karinatin muttasila aw bi karinatin munfasila. To sai suka ce wannan aya da aka ce khuzu zinatakum, ku yi kwalliya, dalili ne akan wajibci na wato suturce al'aura. To tambaya, wanne ayyukan ne suka haɗe dukkanin masallatai, ko mu ce wane ayyukan ne waɗanda suke aukuwa a cikin masallatai? Shahararru na ce, ayyuka shahararru da suka haɗe masallatai, suke wato ake aiwatar da su a masallatai. Na farko akwai addawaf da muka ce, kaga wannan a ɗakin Ka'aba ne, a masallaci ake yi. Na biyu akwai i'tikaf. I'tikaf kaga wannan ana yin shi a masallatai, har yanzu shi ma ba kowane masallaci ba ne. Na uku akwai sallah, wadda wannan sallar kuwa ta game dukkan wasu masallatan duniya. Malamai sai suka ce gani ga ayar ta kira masjid, suka ce fihi dilalatun ala ta'azimil masajid. A cikin wannan aya akwai dalili karara da yake nuna wato girmama masallaci. Sanar na biyu, ayar na nuna mana cewa lallai musamman tunda aka ce a ɗawafi ayar ta soka, to kuma ayar tana nuna cewa min babil aula mutum ya yi kwalliya a lokacin sallah. Jama'a, muna ganewa? Wannan shine sako da wannan aya take karantarwa. Mala ya ce, to a ƙarƙashin wannan aya ɗin, iza kulna, idan muka ce inna satral aurati fardun fi sala, in muka ce lallai suturci al'aura farilla ne a cikin sallah, sai kuma aka samu fasakaɗa saubu imamin, sai aka samu limami yana yin sallah, sai tufafinsa sai ya kwaranye. Da tufafinsa ya kwaranye, fanka shafa duburuhu, sai adduburansa sai ya bayyana. Limami ne sai sunkuya, sai ga adduburansa, wa huwa rake, idan yana ruku'u ana ganin al'auransa. Farafa ra'sahu, sai ya daga kanshi, wa qaddahu, sai ko in ya daga kanshi sai kaga adduburan ya rufu saboda rigan nasa gajere ne. Ina hukuncin wannan sallan nasa? Ajza'ahu, sallan ya karbu ko bai karbu ba? Kala Ibnul Qasim, Ibnul Qasim ya ce sallansa ta yi. Jama'a, muna ganewa? Wannan fikihun da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan aya din, idan yayi sallah, matuƙar idan ya sunkuya adduburansa zai bayyana, in kuma ya ɗagu adduburan yana rufuwa, to shi limamin sallansa ta yi. Kala Suhunun, Malam Suhunun ya ce, wa kullu man nazara ilaihi min al-ma'mum a'ada, duk ko wanda ya daga ido sai ya leka sai ya kalli a duburan liman, to shi sai ya sake sallah. Kaji wani fikihu a nan ko? Jama'a, mun gane wannan? Ya ce duk wanda ya daga ido fa nazara ilaihi, sai ya kalle shi, a ada, sai ya dawo da sallansa, babu sallansa, sallansa ya ɓaci. Wa kad rawa Sunun annahu yu'idu. Sunun ya rawaito wannan magana cewa zai dawo da sallah wa yu'idun, liman zai dawo da sallah wa yu'iduna, kuma za su dawo da sallah. Li'anna satr al'aurati shartun min shuruti sala, saboda suturci al'aura sharaɗi ne daga cikin sharuɗar sallah. Fa idza batalati salatu asluhu tahara, wadda idan asalinsa ya ɓace to sallar gaba ɗaya Zai ɓaci. Wannan shine abin da malamai suka ce dangane da fikihun da za mu fahimta a wannan aya ɗin. Lallai hadisi ya tabbata a cikin littafin Imamul Bukhari da Muslim, hadisin wannan yaro da ya haddace ayoyi mai yawa, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falya ummakum aktharukum qur'ana, to ya limance ku wanda ya fi ku yawar Qur'ani. Saboda haka sai suka duba a cikinsu gaba ɗaya mutanen kauye ɗin, babu wanda ya kai yaron haddace Alkur'ani mai girma. Fakana sinnuhu 6 aw sab'ata sana, sai ya kasance shekaran yaron duka-duka shekaransa 6 ne ko shekara 7. Kuma aka ce wanda ya fi ku yawar Kur'ani shi zai limance ku. Sai kasance su ne shi ne ya fi haddan Alkur'ani kuma shi ne mafi kankanta. To tunda Annabi ya ce wadda ya haddace Alkur'ani, su sabai ba ruwansu da wai shekara ko sufa. Saboda haka sai suka sanya shi shine yake musu limanci. Amma yaron talaka ne, mahaifinsa talaka ne, tufafinsa gajere ne ƙwarai. Idan ya yi ruku'i to sai adduburansa sai ya bayyana. Sai mamu suka ga lallai adduburan limaminsu yana bayyana, sai suka yi karo-karo, aka haɗa kuɗi, sai aka ɗinka masa tufafi wanda yake dogo. Daga ranar idan ya shiga sallah to a duburansa baya bayyana. To da wannan kuma malamai sai suka duba suka ce to kuma a riwaya da aka rawaito ɗin nan na cewa sun ga adduburansa kuma sun ɗinka masa, ba rawaito cewa sun sake sallah ba. Jama'a muna ganewa? To saboda haka sai wasu malamai suka ba da fatawa da cewa ba za su sake sallah ba, sai dai makaruhi ne abun da suka yi, saboda hadisin Imamu Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru rajulu ila auratin rajul wala mar'a ila auratil mar'a. Annabi ya ce kar wani namiji ya dubi al'aurar namiji, kar kuwa mace ta bari ta dubi al'aurar 'yar uwarta. A wani riwaya wadda yake da ɗan rauni a ciki, duk da hadisin yana da shawahi da ɗuruk mabambanta, Annabi yana cewa la'anallahu nadira wal Manzur. Allah ya la'anci annazir, wanda ya buɗe ido yana kallon al'aurar wani, direct kallo ko indirect ɗin kallo. Direct kallo shine ka wane ya je ya sunkuya zai taɓa ruwa, ka sa ido kana kallon al'auransa. Wannan aiki ne daga cikin ayyukan Yahudawa, ba ɗabi'a ba ne daga cikin ɗabi'un musulman ƙwarai, musulmai kuma na wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Daga zamanin Annabi Musa aka samu wannan sagerancin, don su har annabawan Allah suna duba al'auransu. Annabi Musa alayhi salam ya tadda mutane Banu Isra'il, mutane ne waɗanda idan mutane suna wanka sai su je suna kallon al'aurar junansu. To Annabi Musa annabin Allah ne, sai ya fake, sai ya tafi inda babu mutane, sai ya je yana yin wanka. Sai suka ce ba komai ya sa Annabi Musa yake nesantan inda mutane suke ba, sai dai saboda yana da illa, yana da aibi a al'auransa da baya so duniya ta sani. To kaga kuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala baya tura ba annabe da nakasa, haka ne? Yana daga cikin sifa na annabawa, annabi bayi da nakasa gwajar ɗabi'unsa ko a amalul qulub ɗinsa. Aiki da zuciyar annabawa ke yi babu nakasa a ciki, ba su da amradul qulub. Kamar khiyana, ha'inci, annabawa duka babu ha'ini. Shi yasa mai littafin Hallul Masail ya ce walau kanu kha'inina lama amarahumullahu an yablagu Lama amarahumullahu tabaraka wa ta'ala bi tablighi risalatihi. Da sun kasance kha'inai, masu ha'inci, da Allah bai umurce su da isar da manzanci ba. Na biyu, ba sa karya, ba sa karya. Karka ce to ya Annabi Ibrahim ya faɗi wasu kalmomi da ba zahirinsu ba haka yake ba. Wancan ba a kiran shi karya, ana kiran shi tauriya. Kalma ce wadda yake ɗaukar ma'anoni mabambanta. Muna ganewa? Kamar ka ce, wallahi na yi alkawari ba zan zauna a kan shimfiɗa ba, idan na zauna to matata ta saku. Wallahi na yi alkawari ba zan zauna a kan shimfiɗa ba, idan na zauna matata ta saku. Sai ka zo ka samu mutum an jima kaɗan ya zauna a kan kasa. Kasa shimfiɗa ne ko ba shimfiɗa ba? Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shimfiɗa kasa. Haka ne? To sai ya ce maka a'a, ni ba shimfiɗar kasa nake nufi ba, shimfiɗaɗɗen tabarma. Ya sira ko bai sira ba? Kaga kalma ce mai harcen damo, tana ɗaukar wancan, tana kuma ɗaukar wannan. Kamar haka Annabi Ibrahim alayhi salam da aka tambaye shi yana tafiya sai ya ce ba na jin daɗi, inni sakim, wallahi ban jin daɗi. Ai baya jin daɗin ya ga ana bautawa gumaka, ko ba haka ba ne? Baya jin daɗi ba wai bayi da lafiya na maradul badan ba, a'a, inni sakim, ni bani jin daɗi, ina jin raɗaɗi na wato ash'uru bil alam, ina jin raɗaɗi, shine ma'anar sakim, daga kalmar suƙum ne. Saboda haka wannan ba ma'anan shi ba karya ba ne. Saboda haka malamai suka ce idan sai Annabi Musa alayhi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala wata rana da Annabi Musa ya je zai yi wanka, sai ya tuɓe tufafinsa sai ya ajiye akan dutse. Da ya ajiye akan dutse, sai dutsen sai ya gudu da tufafin shi, saboda Allah ya wanke shi daga wannan zargi da Yahudawa suke yi mai. Me hikima wanke shi daga wannan zargin? Saboda idan suka ce a'a, mutum da yake da nakasa a halittansa ma, ta yaya Allah zai zaɓe shi a matsayin wanda zai iso mana, zai isar mana da saƙon shi? Kaga zai iya illata addini da Annabi Musa ya zo da shi. Saboda haka sai Allah ya wanke shi. Dutsen nan sai ya gudu da wannan tufafin nashi. Annabi Musa yana bin dutsen, yana kasaya, dutsen yana gudu, dutsen yana gudu, har sai da dutsen ya kai shi dandazo na jama'a na Banu Isra'il waɗanda suke kafa majalisa su ci namar annabawa. Saboda haka fanazaru ilaihi, sai suka kalle shi, sai suka ce la innahu la ahsanu sura. A'a, wallahi ai ya fi mu ma kyawun halitta, lafiyayye ne fa. To a gwajar kuwa sai aka samu ma waɗanda suka karɓi addinin Annabi Musa. Sai suka ce to in dai haka ne kam, tunda ya fi mu kyawun sura, to fa ta iya yiwuwa addinin shi ne ya karantar da shi da kunya. Kenar wannan ɗabi'a da muke yi ba kyakkyawar ɗabi'a ba ne. Kaga hikimar Allah. To duk abun da Allah ya yi sai ka sallama wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Annabi Musa alayhi salam ya samu mabiya. Shi yasa bayan Annabi Muhammad babu annabi da yake da yawar mabiya kamar Annabi Musa. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri wadda Imamul Baihaqi rahmatullahi alayhi ya rawaito shi a cikin Shu'abul Iman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗaga mini, an nuna mini al'ummu, fara'aitu nabiyan wa ma'ahu rahab Wa nabiyyun wa ma'ahu ruhayt, wa nabiyyun wa ma'ahu rajulun wa rajulan, wa nabiyyun wa laysa ma'ahu ahad. Iz rufi'a li sawadun azim, fazanantu annahum ummati, fa idha huwa Musa wa qaumu. Summa rufi'a li sawadun azim, a wani riwaya a'azam, wato a'azam min sawadi Musa kenan. Fakila li hadhihi ummatuka wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqab. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce an nuna mini jama'a, aka nuna mini annabawa da mabiyansu. Naga wani annabi da jama'a da ba su wuce mutum tara ba, wasu jama'ar ma ba su wuce, wani annabin ba su wuce mutum uku suka bi shi ba, wani annabin mutum biyu, wani annabin mutum ɗaya ne. Tun da ya zo ya yi wa'azi a duniya har ya tare, mutum ɗaya ne kaɗai ya yi imani da shi. Wani annabin kuwa daga shi sai sandansa zai tashi gaban Allah, ya zo ya yi wa'azi, ya gama wa'azinsa, babu wanda ya imani da shi. Sai gashi aka ɗago mini wasu jama'a masu yawa, sai aka ce mini wannan su ne Annabi Musa da jama'ansa. Sai kuma aka sake nuna mini wasu jama'a da suka fi waɗancan jama'ar yawa, sai aka ce hadhihi ummatuka, wannan al'ummarka ce. To amma ga wata albishiri, tare da waɗannan al'ummar taka akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, kuma ba tare da an musu ukuba ba. Su direct entry ne, DE aka cika musu tun duniya saboda tauhidinsu. Shi yasa duk abun da za ka yi, wallahi duk yadda za ka yi, ka yi kokari kaga ka mutu ba tare da tauhidinka ta samu illa ba. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tashi, fanahada, sai ya zabura, sai ya shiga gida. Fadakala manzilahu summa kharaja, sai ya fito. Amma kafin nan fitowansa, fakhada ashabahu, sai ashabuhu, sai sahabbansa sai suka yi kuse suna ta tattaunawa fil ladina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqab, dangane da waɗanne mutane ne waɗanda za su shiga aljanna ba tare da ukuba ba, ba tare da hisabi ba. Faqala ba'duhum fala'allahum alladhina wulidu fil islam. Wasu suka ce watakila su ne waɗanda aka haife su musulmai, suka rayu musulmai, suka mutu musulmai. Wakala ba'duhum, wasu sashin su suka ce fala'allahum allazina sahibu rasulallah. Wasu suka ce watakila su ne waɗanda suka yi abota da manzon Allah, suka taimake shi, suka aure daga gare shi, suka aurar masa. Kaga ana Abdul Jabbar ya faɗi ko? Wasu kuwa sai suka yi tawakkufi, sai suka ce Allahu a'lam, Allah shi an mafi sani. Sai Annabi ya fito. Da Annabi ya fito, sai Annabi ya ce alama takhudun, akan menene kuke tattaunawa? Sai suka ce muna tattaunawa ne akan mutane da kace za shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da ukuba ba. Annabi sai ya ce humul ladhina la yastarqun wala yaktawun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne mutanen da ba sa neman magani. Wasu malamai suka fassara ba sa neman magani a gujar bokaye, ba sa neman magani, la yastarqun, ba sa neman magani. Wasu malamai suka ce a'a, su kan ma bil kulliyati idan suka kwanta rashin lafiya, su sun yi tawakkali Allahn da ya sa musu rashin lafiyan to shi zai warkar da su, babu wani magani da za su sha, barintuma har ya illata musu imaninsu. Shi yasa idan kuka je wasu kasashe za ku ga akwai waɗanda kwata-kwata ba sa shan magani, idan ya kwanta rashin lafiya to sai ya warke kawai.
Amma bil hakika Annabi ya kwanta rashin lafiya, ya sha magani. Hadisi ya tabbata, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gida, ya sami Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha wa anil sahabati ajma'in. Sai ya ce mata, "Ina jin jiki na ba yadda yake, ko kina da garin habba?" Sai ta eba mai garin habba, sai Annabi ya kamfaci garin, sai ya sa a bakinsa, sai ya bi da ruwa. Kaga alama ne yake nuna maka zaka iya samun me Panadol Extra ka danna, ka samu diclofen ka sha, ka samu ka sha. Waɗannan duka baya kore imani, la yunafil iman, baya kore imani. Wanda yake son karin bayani ya samu littafin Ahkamul Jana'iz na Mahmud Nabil, zai ga karin bayanai sosai a ciki. Saboda haka mutane na farko su ne alladhina la yastarqun, waɗanda ba su shan magani, ba sa nemar magani a gujen boka, wala yaqtawuna, ba sa yin lalas, ma'ana ba sa huda ciwo da wuta, ba sa bille da wuta, ba sa yi wa dabbobinsu azaba da wuta, wala ya taɓayyaruna, ba sa camfi, ba sa yarda ka camfa su, su ma ba za su camfa ka ba. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga ubangijinsu ne kaɗai suka dogara. To wannan shine hadisin nan ya nuna mana Annabi Musa alaihi salam yana daga cikin mutane waɗanda suke da mabiya masu yawa. Kuma kun ji hikiman da ya sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi mabiya masu yawa, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tallata Annabi Musa da kansa da hikimominsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kara mana fahimta. A wannan aya ɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nuna mana dole ne mutum ya sanya tufafi a lokacin da zai yi sallah. Khuzu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu. Allah ya ce ku ci ku sha, kar ku yi almubazzaranci. Sai Allah ta'ala ya ce innahu la yuhibbul musrifin, lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala baya son mutane masu almubazzaranci. Aya ta ƙarshe, sai Allah ta'ala ya ce:
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kul, ka tambaye su ya Rasulallah, man harrama zinatallah, waye ya isa ya haramta kayan ado da Allah Tabaraka wa Ta'ala allati akhraja li ibadihi, wanda Allah ya fitar wa bayinsa na tufafi da za su tufatu da shi, wa tayyibat minar rizq, da kuma daɗaɗa daga arziki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar mana daga cikin ƙasa da kuma sauransu. Kul, ka ce musu, hiya lilladhina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyama. Ka ce musu wannan hiya lilladhina amanu, Allah ya yi ta ne ga waɗanda suka yi imani, khalisatan yawmal qiyama, lilladhina amanu fil hayati dunya, a wannan duniya din don su more a rayuwar duniya sakamakon imaninsu da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya halasta musu su mori wannan kayan kwalliya din. Saboda haka ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halasta maka tufafi da zaka saka, ya halasta maka kayan kwalliya da zaka yi. Amma khalisatan yawmal kiyama, mummunai ne kadai suke samun wannan gara a gobe kiyama. Kazalika nufassilul ayati, kamar haka muke filla-filla, muke bayyana ayoyi, likaumin ya'lamuna, ga mutane masu ilimi. Allah ka sa muna daga cikinsu. A wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zargi dukkan wanda zai ce abu kaza halal ne ba tare da yana da dalili a Kur'ani ko a hadisi ba. Kul man harrama zinatallah, ka tambaye su waye ya haramta kayan kwalliya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halasta wa bayinsa. Muhammadul Aminul Mukhtaru Shanqiti rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce a ƙarƙashin wannan aya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu minar rizq, ya ce amara Allah ta'ala fi hadhihi al-ayatul karima, Allah ya yi umarni a cikin wannan aya mai daraja, ya umurci nabiyahu sallallahu alaihi wasallama an yas'ala su'ala inkarin. Allah annabi ya tambayi waɗannan mutane tambaya na zargi, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, waye ya haramta kayan kwalliya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar wa bayinsa, kan libasi fi dawaf, kamar tufafi da mutum zai saka a lokacin da yake dawafi, wa tayyibat minar rizqi kal an'am, da kuma daɗaɗan arziki da Allah ya fitar mana na abinci kamar dabbobin ni'ima. Za ku ga ai suna da'awar cewa gumaka su ne suka haramta mata su fita da tufafi a jikinsu idan za su yi ɗawafi. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zarge su, babu wani halitta da ya isa ya haramta ko ya halasta sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa'annar daga dabbobi sun haramta irin su wasila, irin su ham, irin su bahira, waɗannan sun haramta su. Allah Ta'ala ya ce Allah ne ya umurce su da haka ko dai karya suke kirkira ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allahu azina lakum am alallahi taftarun, Allah ne ya yi ba ku izinin ku faɗe su ko karya kuka kirkira kuke dangantawa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wal hars, da kuma kayan noma, harrama al-kuffar, wadda kafirai, allati harrama al-kuffar, wadda kafirai suka haramta. Wa kallaham, hakanar wasu nau'ukar nama zaka ga suna cewa an haramta musu, wasu su ce an haramta musu cin kifi, wasu ce a'a an haramta musu cin namar namijin rakumi, wasu ce an haramta musu cin namar kaza. Dukkan waɗannan comfe-comfe ɗin Allah ne ya umurce su ko karya suke kirkira su dangantawa Allah? Malam Muhammadul Aminu Shankiti ya ce wasarraha fi mawadi'in ukhra akhar, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fito karara ya yi bayani a wasu ayoyin na daban, anna man kala zalika ala Allahi fa muqtar, dukkan wanda ya faɗi wannan fa huwa muqtarrun alaihi jalla wa ala, to Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi alkawarin kuntata shi, zai kuntata mai rayuwan shi. Kama kala ka kaulihi, kamar faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah Ta'ala ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, kar ku faɗi abunda harasan ku suke sifanta muku na karya, ku ce haza halalun, wannan halal ne, wa haza haramun, wannan ma haram ne, litaftaru ala Allahi alkadhib, don ku kirkiri karya ku danganta wa Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Duk wanda yake kirkirar karya da ya danganta wa Allah, to Allah ya ce ba zai rabauta ba, ba zai rabauta ba a wannan gida duniya, ba zai rabauta ba a cikin kabarinsa, ba zai rabauta ba a gobe alkiyama. Kaga anan akwai hatsari na mutum ya buɗe bakinsa ya ce Allah ne ya ce ko annabi ne ya ce, a bai san cewa wannan abun Allah ne ya ce ko annabi ne ya ce ba. Kawai zai faɗa ne, zai shati abun sai ya faɗe shi, ya ce ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka. A cikin Kur'ani akwai wannan ayan? Kun fa ansurak, akwai ayan? Babu ayan nan. Ai annabi ma ya ce kaza. Annabi ya ce to man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Duk wanda ya kirkiri karya ya danganta mini, to zai yi tattalin mazauninsa ya zauna a gidan wuta. A wani riwayar, man kala malam akul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya faɗi abun da ba ni na faɗa ba, to ya yi tattalin mazauninsa a gidan wuta. Karkashin wannan gaba kuwa nake kira zuwa gare mu, na farko ga wanda yake jahili da bai san komai ba a addini, mafi alkhairin zance a gwajarsa ya ce ina ganin abu kaza ai yana da kyau. Kaga ya danganta wa kansa ganin abun, kuma abun da ka gan shi mai kyau ba dole ya zamanto mai kyau a gwajar Allah ba. Muna ganewa? To wanda ya jahilci addininsa, to ya yi wa bakinsa linzami, kar ya ringa sakar bakinsa da cewa Allah ya ce, bayi da ayar, bayi da hadisin. Ɓangare na biyu, zuwa ga 'yan uwa na ɗalibai. Ɗalibi ne za ka ga zai tashi takanas da guda ya hau mimbari ya ringa karanto hadisai, watakila hadisan maudu'at ne, hadisan watakila a hadisan wato da'ifa ne, amma sai ya hau mimbari yana ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da bai ba da lokaci gwajar ya koyi ilimin hadisi ba, bai ba da lokaci ya koyi ilimin hadisi ba. Ya ji malam wane ya ce, shi ma sai ya ɗauki maganar sai ya isar wa mutane. Wallahi akwai hatsari ƙwarai, akwai haɗari ƙwarai, ba tare da ka tantance ilimi ba ka hau mimbari ka gaya wa mutane. Duk wanda zai kira hadisi maudu'i akan mimbari ya ce kala Rasulullah, daidai yake da karya ya yi wa manzon Allah. Jama'a, muna ganewa? Kenar kaga ba wai kawai kaga malami yana karantar da hadisi ka ce kai, ni ma wallahi bari in je in ɗauko Riyadu Salihina in dinga karantarwa, ko kuma bari in je in ɗauko Bulughul Maram min Adillatil Ahkam in karanta, ko bari in ɗauko Al-Lu'lu' wal Marjan fi Mattafaqa Alaihi Shaykhan in karanta. Malamai suka ce mafi sauƙi idan mutum yana so yi wa kanshi sauƙi, to ya bi littattafai da aka yi su akan sharaɗi na siha, sai ta kalidanci da waɗannan littattafan. Amma matuƙar za ka hau mimbari ka karanta hadisi ka ce kala Rasulullah, alhali annabi bai faɗe shi ba, hadisin da'ifi ne jiddan alladhi la yatakawwa bishawahid wal mutaba'at, to wannan hadisin haramun ne ka hau mimbari ka karanta wa mutane. Ibnu Usaimin, Muhammad bin Saleh Al-Usaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi alaihi rahmatullah, ya ce yana halatta a karanta wa mutane ta fuskar sanar da mutane cewa na karanto muku hadisin don in sanar da ku cewa hadisin da'ifi ne. Kenar kaga wajibi ne akan mu mu yi tattali. Haka ne, kafin ka karantar ka yi tanadi, saboda kar ka zo garin koya wa mutane addini ka raba su da Allah, ka yi ta karanta musu hikayat wadda yake karya ne, babu shi kwata-kwata, ba a yi shi ba. Irin wani kissa da ake karanta mana da a tafsiri, sai a ce an yi wani mutum wai Iwaj sunansa, Iwaj bin Nun ko, wai mutumin dogo ne, tsawon shi ya kai kusan sama ta ɗaya. Shi idan ya ji yunwa sai ya sa hannun shi a tekun Maliya, sai ya ɗauko kifi, sai ya ɗaga sama, sai rana ta dafa, sai ya sa a bakinsa, sai muke. Wai da aka yi ruwan ɗufana, shi ne kaɗai wai ruwan bata halaka shi ba. Da Allah ya ce ya ɓuɓɓugar da ruwa ta kasa da kuma sama ta zubar da ruwa, faltaqal ma'u ala amrin kat kudir, ba haka Allah ya ce ba? Annabi Nuhu ne kadai Allah ya ce ya tsira a wannan Ruwan. Saboda haka kaga wannan kissa ce Isra'iliyat. Irin wannan littafi na Durratun Nasihin da kuma wato irin littafin wato Kisasul Anbiya na Hakimun Naisaburi, wannan malamai suka ce bai halatta ka karanta wa mutane saboda Isra'iliyat ne a ciki. Ɓangare na uku su ne 'yan social media. Yau kowa ya zama ɗan jaridan dole, ba tare da kuma wanda ba tare da an bashi lasisi ba. Za ka ga mutum ne zai ji magana wane ya faɗa, sai ya ɗauka sai ya yi posting ba tare da ya binciki wannan maganan hal hiya sahiha am gairu sahiha, maganar ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Wane ya ba da fatawa, watakila fatawar kuskure ne, yana jin fatawar tunda ta ɗan sosa zuciyarsa kuma ta dace da ra'ayinsa, sai kaga ya ɗauka ya yi posting. Wallahi taimakon karya kake yi. Kuma idan ya ce Annabi ne ya ce kaza, kai ka yi posting, to daidai kake da wanda ya ce Annabi ya faɗa alhali kuma Annabi bai faɗan ba. Za ka ga a WhatsApp groups, za ka ga ana ta tura maganganu, har ma wani ya yi ma wani barazana na karya. Wannan saƙon duk wanda ya tura Allah ya masa albarka, ya yi masa kaza, ya yi kaza. Wanda kuma bai tura ba, to zai ga bala'i akan kasuwancinsa, zai ga bala'i a rayuwansa, zai ga bala'i cikin iyalansa. Haka ne tsakani da Allah. Annabi da ya karantar da sahabbai, Annabi ya ce dole sai kowa ya isar? Annabi ya ce balligh anni walau ayatan, ka isar mini ko da aya ne ka sani. Ma'ana a cikin abun da ka sani ka isar mini ko da aya ɗaya ne. Kenan kaga ba Annabi bai tirsasa ka akan duk abun da ka ji daga gare shi dole sai ka isar ba. Jama'a muna ganewa? Saboda haka a wannan malamai sai suka ce wanda zai yi wannan da'awa ɗin to daidai yake da wanda yake da'awar cewa ya san abun da Allah yake kaddara wa bayinsa. Allah ya samu dace. Saboda haka dan Allah ‘yan uwana mu wa'aztu, mu yi aiki da kuma abun da muka ji. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Wannan aya ɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to ka tambaye su, shin wannan Allah ne ya haramta musu ko dai karya suke kirkira ga Allah? Allah ta'ala ya ce kad khasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahumullahu iftira'an ala Allah. Allah ya ce hakika sun yi khasara waɗanda suka kashe ‘ya'yayensu saboda wauta ba tare da ilimi ba, suka haramta wa kawukansu arzikin da Allah ya halasta musu. Kaddallu wa ma kanu muhtadin. Allah ya ce tabbas sun bata kuma su ɗin nan ba shiryayyu ba ne. Shi yasa a wani ayan Allah ya ce kul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan. Ka tambaye su mana a cikin abun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar muku, ku bani labari a cikin arzikin da Allah ya saukar muku wanda kuka sanya wasu daga cikinsu kuka ce haramun ne, wasu kuwa kuka ce halal ne. Kul Allahu azina lakum, Allah ne ya umurce ku ku yi kasafin nan, am alallahi taftaruna, ko karya kuke kirkira ku danganta wa Allah. A Suratul An'am Allah ya ce ka ce musu ko da wani ya ba da shaida cewa lallai waɗannan masu ilimi ne, in dai suka halasta abu wanda Allah bai halasta ba ko suka haramta, Allah ya ce kul halumma shuhada'akum, ka ce ku kawo shaidunku, allazina yashhaduna anna Allah harrama haza, ku kawo shaida akan cewa Allah ne ya haramta wannan abin da kuka faɗa. Kenar kaga ka'ida na duk wanda ya ce abu kaza halal, sai mu ce hatu burhanakum in kuntum sadikina. Jama'a muna ganewa? Fa in shahidu fala tashhad ma'ahum. Allah ya ce to idan suka shaida, Ya kai ya Rasulallah, kar ka shaida tare da shaidansu na karya. Waɗannan ayoyin suna nuna mana cewa haramun ne ka faɗi abu kaza halal ne, ba Allah ne ya halasta ba. Haramun ne ka ce abu kaza haramun ne, ba Allah ne ya haramta shi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon guje masa. Ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana bata ya ba mu ikon guje masa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.